Yana yaɗuwa, yana nan ana cusa musu ra'ayi. Saboda me? Ba dai Allah ya halicci mace da sha'awa ba, to bari a ba ta ‘yar uwarta mace ta yi mata abin da za ta samu biyan buƙatar sha'awa. Ba shi kenan ba, ba ruwanta na namiji. Ba sai ta je ta yi sussuka ba, ba sai ta je ta dafa mai abinci ba, ba sai ta je ta ɗora masa shayi ba, ba sai ta je ta yi kaza ba. Wannan maɗigo da mace ta nemi ‘yar uwarta mace ɗin nan, wallahi shiri ne na Yahudawa. Yau gashi kuna gani a ƙasar nan ‘ya'yanmu musulmi, ‘yar Bahaushe ya ‘yar Bafulatana, da fuskarta da hotonta za ta yi tsirara zigidir, ta ɗauko ‘yar uwarta ta danne ta, tana yi mata abubuwa da namiji yake yi wa mace. Ana kuma ɗaukan hoto suna dariya, suna nuna suna jin daɗi, suna sha'awa. Lalacewar ummar islamiyyatin yau har ya kai ga ‘ya'yanmu, ‘yan garinmu, mun san su, mun san gidajensu, za su kwaɗe su yi tsirara suna neman junansu, su sa kyamara tana ɗaukan su, kuma a ɗora a WhatsApp, a ɗora a Facebook, duniya ta gani, kuma ba uban da ya isa ya musu magana, don baka da wata doka a gwamnatance da za ka iya kama su ka ɗaure su ko ka ce a je a yi musu hukunci. Illar rashin bin dokan Allah kenan, illar bin constitution kenan, ba bin dokar Allah ba. Za a yi ta'addanci da ya keta dokar Allah, sai dai kai kuka ka zubar da hawaye, dan ba ka da wani mai kotu, wani alƙalin da zai jawo maka wani section da zai ladabtar da waɗannan, saboda su a wajensu halal ne, iyayen gidansu sun halatta haka. Yau ta kai ga matan nan da suke irin wannan ɗabi'a, mace ta nemi ‘yar uwarta mace, za su buga waya suna faɗa, ana recording, suna faɗan abin da suke yi kuma a yada a duniya. Tana gama yin wayan ta yi bayani, kuma a faɗi sunan mace, a faɗi sunan ubanta, a faɗi inda take, a faɗi a wurin da suke wannan abin, kuma an santa, ƴan ubansu sun santa, a yada a gani. Allah ka yi abin da ka ga dama ke. Wannan bai isa ba, ta kai ga har ƙasa mai tsarki, mata ƴan maɗigo masu luwaɗi irin nasu na mata su tafi haramin Makka ko na Madina, su kama manya-manyan hotel da maza kawalai marasa mutunci, masu ɗabi'a irin ta ‘yan wuta da suke bin su suna raka su, a kama musu ɗakuna su je suna iskanci a gindin ɗakin Allah, ana ɗauka, ana rikodin, ana nuna wa duniya, ana gaya wa mutane. An san garinsu, an san a ina suke, kuma an faɗa, ‘yan jarida sun sauke nauyinsu, sun yi muku bayani, ‘ya'yanku ne, jikokinku ne, danginku ne, ɗan uwanku ne, amma ba ku iya musu komai ba, ba ku da kotun da za ku kai ku ladabtar da su, ba ku da wata doka da za ku ɗau mataki a kansu. Wallahi duk wanda yake da ‘ya mace a yau, idan ya zuba ido ya ƙyale ta, sai ya ga abun baƙin cikin da a duniya baƙin ciki sai ya kashe ka, a lahira kuma ka shiga uku. Wannan abun billahi azimu ya kai Allah ya kifar da mutane saboda shi. Bai isa ba mu a yi iskancin a nan, sai an keta dokar Allah, an je wurin da yake wuri ne na alfarma, kuma a buga waya a faɗa ma don karkace wani abu ma, karkace wai wai a buga a faɗa a yi bayani me za a yi, ba abin da za a yi. Ka san me? Saboda waɗanda ka jefa musu ƙuri'a ba ka jefa musu don su maka maganin wannan baɗalar ba. Lokacin da suka zo neman ƙuri'a wajenka baka gaya musu kana da ƙa'ida, kana da doka ba, ba gaya musu ga abin da kake so su kare maka ba, wanda hakkinmu ne wajibi a kare mana mutuncinmu da tarbiyyarmu da al'adarmu. Wajibi ne 'yan siyasar mu, shugabanni tun daga kan shugaban ƙasa har zuwa kansila, dole ne kowace al'umma a kare mata addininta, a kare mata mutuncinta, a kare mata kimarta, a kare mata rayunta da arzikinta da komai nata. Duk abin da zai iya lalata mana tarbiyya bai kamata a bar shi ci gaba da gudana ba, don cin fuska ne ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, da ƙarshe kuma abin da zai gadar mana mu fada cikin fushin Allah. Amma ya laifi, muna harkar siyasar mu ne mun raba ta da addini. Siyasa daban, harkar addini daban. Shi yasa da ka kawo musu magana addini sai su ce a'a, ba shi suka zo yi ba, saboda kun raba, kun bambanta, kun ce mai wannan kujerar ba ruwansa da addini, alhali ku ɗin ku ne masu addini, ku ne masu zaɓensa. Akwai gyara. To wannan shine bala'in da yake fuskanta muku. Ƴan uwa, ba lokaci, ban yi muku bayanin wannan musibar a cikin makarantu ba. Makarantun boarding schools, ku tambayi mata principals da suke malaman makarantu da principals na makarantun mata, Su ba ku labarin wannan bala'i na maɗigo da neman mace ta nemi yar uwarta, su gaya muku abin za ku yi baƙin ciki, za ku yi kukan da wallahi sai kun zubar da jini. Ban yi muku magana akan wannan bala'i yadda yake yaɗuwa a cikin gidaje ba yau. Yau ma nan ta kai ga masu wannan ɗabi'ar bi suke yi gida-gida suna tallata wannan ɗabi'ar saboda tsabar lalacewar mu. Na'am, saboda kamar gidanka kamar kasuwa. Na'am, saboda baka san waye kawayen matanka ba. Na'am, saboda baka da kishi a addininka. Kana da matarka baka san suwaye kawayenta ba, kuma an sa maka baka da kishi ka tambayi suwaye kawayen matarka, kana jin tsoronta. Wallahi tallahi wasu malam a cikin gidansu ake yi. Kai barin ta ce ma ɗazumin nan muna program a gidan rediyo, wani yake ba da labari, wallahi malam mace ce ita da kishiyarta aka kama su suna wannan abin. Amarya da uwar gida suka haɗu suke yin wannan abin. Maɗugo mace ta nemi ‘yar uwarta a cikin gidanka ya Ustaz, a cikin gidanka ya wane. Ina yau ‘ya'yanmu ‘yan mata za su sa kansu, ina muka san za su faɗa da waɗannan abokanai? Ga dama an ba su. Daga cikin sababin yaɗuwar wannan bala'i, kaga wannan waya, kaga wannan waya da aka ba da dama mata suna riƙewa ko yara suna riƙewa, manya-manyan wayoyi, yaro ya iya shiga ko ina ya yi browsing ya gano, yana ganin wayewa ce, kunan kun ci baya. Matan nan suna ganin hanyoyin da ake nuna musu wasu website na bala'i na fitina. Matarka ta fi ka iya waya, matarka ta fi ka sanin website daban-daban, matarka ba ta da lokacin zikiri, ba ta da lokacin salati, ba ta da lokacin sauraron ka, waya ce a gabanta. Yau Allah ya samu lokacin da mai gida zai dawo gida ya zo ya zauna don matarsa ta ɗauke masa kewa, amma waya ce a hannunta sai ta yi awa guda tana WhatsApp, yana mata magana tana na'am ina zuwa, na'am, suna zaune haka wallahi ba ta da lokacinsa. Ka ji wani bala'i. Na'am, da kuɗin ka ka sayo ya kamata. Na'am, kana da wadata, kai babban Alhaji ne. Ruwa ka kawo mai ka sha saboda tana kallon wannan watan ko tana kallon wani bidiyo. Suna shiga group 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 daban-daban na matan banza. A nan nan wani ɗan uwa ke gaya mai ya kama wata mata tana yawo tana bi gida gida tana neman masu irin wannan ɗabi'ar. Da abu na farko abin da suke za su kulla ƙawance da mace, ƙawance na ƙauna, ta zama ƙawarta, wasa da dariya sai ta rinka rungume ta, tana rungume ta sai ta rinka kaiwa hannu wajen fitina, wurin da in an taɓa mace tana jin daɗi ta ji sha'awa, sai ƴan uwarta mace ta rinka yi mata, sai su rinka musu kyautar rigunan bacci, kyautar wai kayan da za ta wa mijinta, alhali kuma za a cire mata sha'awar mijin nata ne. Bawan Allah ne ya ce ya kama ya gani ga kayan, ga kuma an kawo musu azzakari na ɗa namiji, al'auran namiji na roba wanda ake sayarwa, ana sayar shi al'auran namiji na roba, akwai manual, akwai wanda ake haɗa shi da wutar lantarki da zai sa ta ƙaurace wa mijinta, wannan abin ya biya mata buƙatarta. Ga kuma al'auran mace shi ma na roba, kai matar ɗungurungun ma ana sai da ita, ƴar tsana baturiya mai kyau ko balarabiya mai kyau, a sa mata ruwa ko a hura mata iska, mutum ya je ya ajiye ta a gabansa, ya lulluɓe ta da bargo, ya rinƙa biyan buƙatarsa a kanta, ya rabu da matarsa ko a hana shi yin aure. Da yawa akwai mutane za ga ba su yin aure, ba su niyyar yin aure, kuma ba su sha'awar aure, kuma an san ba su da aure, kuma wanda zai tambaye su, ko dai su yi wancan hanya ko kuma a gida su ajiye abin da za su rinka ɗauke kewa. Menene daman ka biya buƙatar ka minti 30 minti 40 ne, shikenan kawai. Ibahiyya, komai halal. Wannan sharri na mace ta nemi yar uwarta mace, wallahi tallahi mu yi hankali, yana yawo a gidajenmu, yana yawo akan 'ya'yanmu. Mu ji tsoron Allah, mu kiyaye. Yahudawa yau duba irin bayan wannan masifa yadda suka fito da mace fili, suka nuna mata wannan ɗabi'ar mace ta kwanta da 'yar uwarta mace abu ne na morewa da jin daɗi. Amma annabi ya faɗa kamar yadda Imam al-Mubini yake faɗa, ya ce duk lokacin da mace ta sadu da 'yar uwarta mace, idza tadanakat imra'atani fa huma zaniyatani, in mace da mace suka haɗu wuri guda suka biya buƙatar su, mazinata ne. Ba wai ba ba, ɗauka ake ana yaɗawa kana gani. Yanzu haka kana da shi a wayarka kana kallo, yanzu haka wancan yana da shi yana gani. Kuma wallahi ba 'ya'yan arna ba ne, kar a zage wani arna, 'ya'yan musulmi ne, Hausawa, Fulani, kuma ba wasu nesa ba ne, 'yan garinmu ne, muna kallon su. Fahima zaniyatan, mazinata ne. Abi Hamza yake cewa na ga Muhammad Ibn Ali, ai Allah ya yi azaba wa mutanen Annabi Lut saboda aikin da mazajen suke, namiji yana neman namiji. Sai ce ai Allah ya fi haka adalci, ai ɗabi'ar mutanen Annabi Lutu mace tana neman ƴar uwarta mace, namiji ya nemi ɗan uwansa namiji, kawai rabawa suka yi, mata su nemi mata, maza ma su nemi ƴan uwansu maza. To yanzu abin da ake so a kawo mana, kuna nan kuna sana'a na aka kawo a majalisa, aka kawo takarda saboda an rena mana hankali, wai maganar auren jinsi, namiji ya auri namiji, mace ta auri mace. Wannan fa a mustawa ta gwamnati ake ƙoƙarin a tabbatar da shi, ina ga in ya faru a gidajenmu, a unguwanninmu. Sai da malamai suka tashi suka yi ta lauyoyi suka yi ta rubutu, aka ce ba a yadda ba, aka kwantar da abu. Amma akwai tsinannu waɗanda tuntuni sun rattaba hannunsu sun yadda a ba da dama a yi wannan, namiji a aure namiji a Najeriya, mace ta aure wata mace. To ba a ba da daman ba ma ana yi, gashi nan suna da ƙungiyoyi masu ƙarfi a duniya. Mu dawo kan luwaɗi. Luwaɗi yau ya zama ruwan dare, sai abin da Allah ya kuɓutar. Akwai ƙungiyoyi na luwaɗi da suke taimakon matasa, suna da ofisoshi da suke da connection da ƙungiyoyi na Yahudawa da kuma ƙungiyoyin wasu daga cikin manyan masu kuɗi a ƙasar nan, 'yan kasuwa da suke ba su taimako. Wannan by research abin nan yana nan, yana nan a garinka. Wuri ne aka ramakallahu, yara ne matasa ake nema daga 'yan shekara 15, 16, 17, 18. Idan mutum ya kai 25 to ya ƙure, sai dai in an ba a samu yaro ba shine za a yi luwaɗi da shi. Billahi azimu rijista suke zuwa su yi, da buƙata ta tashi a kira yaro a je a kwanta da shi a bashi mota, a kira yaro a kwanta da shi a bashi jari, a kira yaro a kwanta da shi a bashi ofa, a kira yaro a kwanta da shi a kaza. Mala har likitoci aka ɗaukan musu masu kula da lafiyarsu, da wanda zai yi da su da wanda kuma shi ɗin za a yi da shi. Kuma likitan aka sa masa kuɗi tsugugu. Wani likita ne mai wannan abin ya ga cewa kai, yanzu in ƙare karatu na, ƙare shekaru na, ni yanzu ina likitanci ga waɗannan mutanen da Allah ya fushi da su. To suna da ƙungiyoyi a duniya, to mu ma nan ɗin suna da ofisoshi. Shi yasa zaka ga yaro baya komai sai ga yana tasarrufi da kuɗi, ka bincike shi, ba abin da yake yi, ba da kasuwa, bai da shago a kasuwa, baya noma, baya kiwo, baya kaza, ka karasa inda yake samun kuɗi, ka bincike shi. Shi yasa ku sa ido akan ƴaƴanku, akan abokanansu, akan waɗanda kuke yin mu'amala da su. Ƴan uwana musulmi, musulunci yayi umarni da a tsare farji, ba don komai, don kada a yi zina, don kada a yi luwaɗi da abin da ya kama da wannan. Wannan neman mata, mata su nemi mata, ga wata masifa istimna'i, mutum ya zauna a ɗaki ya cire gabansa, ya ta wasa da gabansa sai ya zubar da maniyi, shi ma wani bala'i ne da wasu suna kai suna nan suna yi. Shi wai ba zai yi zina ba, amma zai zauna a gida a ɗakinsa ya je ya biya wa kansa buƙata. Musulunci ya yi mana bayani hanyoyi dalla-dalla da za mu ainihin wato kauce waɗannan fitintunu da wannan bala'i. Shi sa aka ce ku yi aure. Manzo Allah ya ga taron matasa ce, ya ma'asharar shabab, ya ku taron matasa, ku yi aure, ku yi aure. Yin aure shine ke ba mutum kariya in yana tare da tsoron Allah, ya tsare shi daga cikin fitina. Ba don kuma musulunci yake a auren nan ba, ka auri mata ɗaya, ka auri mata biyu, ka auri mata uku, ka auri mata huɗu, don ka tsare sha'awar kar ka je ka fada cikin abin da ainihin wato zai jefa ka cikin wayo Allah ka shiga uku. Wannan ɗabi'a ɗabi'a ce mara kyau, da waccan da wannan da na faɗa duka abu ne wanda yake musulunci bai yarda da shi ba, kuma sunansa bala'i a cikin al'umma. Shi sa Allah ce wa ankihu al-ayama minkum was-salihin min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara'a yughnihim Allahu min fadlihi. Irin waɗannan ɗabi'u ɗabi'u ne da ya kamata wajibi iyaye su sa ido a kansu. Idan ko iyaye ba sa ido ba, aka ba wa yara yanci, aka ba wa yara dama, yaro ya yi abin da ya ga dama, ya riƙe wayar da ya ga dama, ya kalli abin da ya ga dama, ɗan kai kwana yana chatting, baya zuwa sallah asubahi, ba ka iya masa magana, kullum da earpiece a kunnensa yana jin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, bai zuwa masallaci, bai zuwa kaza, ka zuba ido sai ya lalace, ka zo ka ce a taimaka maka da addu'a a cikin masallaci. Wallahi tallahi wannan bala'i ne, wannan musiba ne. Ku haɗa wannan datti da wannan ƙazanta wajen guda uku da na faɗa, kaɗan ne daga cikin guda ɗaruruka ɓarna da mutane suke wasu a cikin ɗakunan suke, a gidajen suke. Ban yi maka maganar masu sa bluetooth suna kallo a cikin ɗakunan su wasu da matansu. Mutum ya ɗauki bluetooth ya sa ya kunna yana yi da matarsa, irin abin da ake yi duk akwai wannan. Idan mata suka baka wannan labari, billahi azimu malam sai kai kusan kuka. Kai yau ta kai ga lalacewar mu har an samu ga masu neman dabbobi.
Dabbobi, dabbobi. Mutum ya rinka bin tumaki yana kamawa da daddare yana lalata da su. Jin matan nan da ake da su, wani an kama shi yana neman jaka, wani ya kama akuya yana yi da ita, wani ya kama tunkiya. Mala, akwai dabbanci da rashin hankali da ya wuce wannan? Duka ɗabi'ar mu ne. Wannan shine rayuwar ibahiyya din, rayuwar komai halal da ƙarin yahudanci ya kawo mana. Aka nisanta mu da sauraron malamai, aka nisanta mu da sauraron wa'azi, aka mayar da jin wa'azi wani abu ne ƙauyanci, rashin wayewa ne. In ka ji wa'azi ba za ka saurara ba ko a wayarka ne, amma in ka ji kiɗa sai ka kunna ka saurara. Ba ka fashin Voice of America, ba ka fashin BBC, ba ka fashin kaza, ba ka fashin kaza, amma kana fashin sauraron wa'azi da zai gyara maka imaninka. Yan uwana musulmi, ya kamata mu ji tsoron Allah, mu gyara halayenmu da tarbiyyar mu. Abu na ƙarshe da za mu faɗa saƙo ne wanda ya kamata ya ishe mana gaba ɗaya. A hakikanin gaskiya, wannan ƙasa ta mu ta Najeriya a yanzu muna cikin wani musiba ko wata musiba wanda Allah kaɗai ya san ƙarshen ta. Wacce ce wannan musiba? Ita ce musibar sace mutane, kidnapping, da kuma musibar matsafa da idan kaka a siyasa ta zo suke sace 'ya'yan mutane ko su sace matan mutane su yi tsafi da su don biyan bukatunsu na siyasa. Ta haƙuri, baka sani ba, mu nan masallaci ne, ko yaushe sai an kawo addu'a, a yi addu'a wani ya fita da gida bai dawo ba. A yanzu haka ɗin a nan masallacin, ban sani ba sai dai in yau, akwai yaron mu matashi a nan yake zama, Abubakar, matashi, lafiyarsa kalau, bai da komai, ba ciwo, ba taɓin hankali, ya fita an neme shi an rasa. Duk gidan ƴan uwa da dangi an nema an rasa. A nan wani ɗan uwa a wannan satin cikin mutanen Jega yana zuwa muna sallah da shi, matashi bawan Allah magidanci, shi ma ya fita har kai aka neme shi aka rasa. Can sai bayan kwanaki aka same shi a wani wuri can, an masa ta'addancin da aka yi masa jina-jina, an jefar da shi, an ɗauke shi, aka je aka kai shi, aka kai gawarsa, aka je aka binne shi. A ƙasar nan an je an ɗauke mutum mai almajirai, malami mai almajirai da yaransa almajirai, aka sace su gaba ɗaya, aka tafi da su, aka ce kowa sai ya ba da 10,000 10,000, ₦5 ba su da shi. Mai alazuwayi mai rayuwa a kan bara, shi ma an sace shi, kuma sai da dole wani attajiri aka yi masa lissafin kuɗin su ya biya. A ƙasar nan an kama mace mai jego a gidanta, haihuwa ta yi. Ina so ku gane wannan abin da yana da alaƙa da ko'ina, kowa ma ɗaukarsa ake yi. In kai wasa wallahi sai a sace ka. Kar ka taɓa tsammani sai alhaji, sai mai kuɗi. An je an ɗauki mace mai jego, an kama ta da ɗanta, an ce ko ta ba da kuɗi ko a kashe ta da jaririn. Sai ta kuka, sai da aka yanka 100,000 aka bayar. Kwanan nan a nan Zamfara aka je aka tarar da mata suna sussuka, sun kai mutum 10, sussuka gero suke, talakawa, wanda in sun sussuka geron nan duka duka ₦5 ne duk kwanan gero guda ɗaya. Aka zo gaba ɗaya aka kewaye su, aka yi kidnapping ɗinsu, aka zuba su a mota, aka tafi da su, aka ce sai an ba da miliyan kaza a sake su. Yau idan za ka tafi gidan mai, za ka je kana tsaye, an ga kayi kwalliya za ka fita, akwai informers a gidan mai suna tsaye suna kula, wane wane zai fita, ga lambar motarsa yayi kaza, a tsare shi a datse shi. Hatta wurare da ake tsayawa a hanya a ci abinci a yi sallah yanzu ya zama bala'i, ba a iya tsayawa. Saboda ne akwai mujrimai maɓarnata a wurin, za su sa ido su ga kyan motarka, su ga wadatarka, su ga rufin asirinka, a ba da lambar ka, a ce kayi hanyar Kaduna, kayi hanyar Abuja, kayi hanyar Zaria, kayi hanyar Katsina, a tsare ka, a kama ka, a tafi da kai, a yi maka shegen duka, a yi maka azaba, a ce sai ka kawo miliyan kaza, duk kadarorin gidanka sai ka sayar, da duk yan uwa da ake da kuɗi sai an bayar, in ba ka da su harbe ka, su yanka ka, su kashe ka. Mu ne abin ya kai ga hatta ga malamai. Kuna nan kuna sane, satin da ya gabata Sheikh Ahmad al-Barkawi da yake Kaduna yana gonarsa aka je aka tsira shi, rutsa shi da shi da almajiransa su zo ku aka kama su aka tafi da su. Ba ƙarya ba ne wannan magana, gaskiya ne. Kuma malam ya ga abin da ya gani na bala'i. Yara ne matasa 'yan shekara 18, 17, 16, 19, 20, 21, ƙalla ka samu 30, an ba su makamai a hannunsu, an ba su ƙwaya suna sha, an ba su ‘yanci, suna zaune babu aikin da za su yi, don haka suna garkuwa da ɗan adam. Wasu sun faɗa a cikinsu, tun da aka kashe su, aka hana su kiwo, aka hana su su yi kiwo a gari kaza, Aka kori shanunsu, aka kashe iyayensu, wasu sun gudu sun koma Kamaru, iyayensu da shanunsu. Kana ɗan Najeriya ba Fulatani, dole su koma Kamaru da kiwo. Wani ya gudu ya koma Chadi, wani ya gudu ya koma Nijar, wani ya gudu. Suka ce to su ma ba za su bari a zauna lafiya a ƙasar ba. Da haka suke haɗa group ɗinsu. Kuma wannan kidnapping ɗin da ake, jama'a, idan muna jin tsoron faruwarsa, ya kamata mu gane me sababin faruwarsa. Malam, samari matasa suna nan suna zuba, ba aikin yi. Yau yaro in ya gama firamare zai shiga sakandare, ya gama lafiya, yana da result ɗinsa, zai shiga jami'a, bala'i, tashin hankali. Sai ya yi jarrabawa, sai ya yi JAMB, in ya ci point kaza, bai ci ba ya faɗi, in ya yi kaza. Wani yaro ya yi sau 9, wani ya yi sau 10, wani ya yi sau kaza, bai samu ba. Jami'a tana garin su, a jihar su, catchment area ɗinsa ne, amma ba zai iya shiga ba, bai da hali, ko kuma ba ɗauke shi ba, ko bai da halin shiga jami'ar, bai da kuɗin registration, ko an ɗauke shi. Ga makarantun sun yi kaɗan, asibitoci sun yi kaɗan, abubuwa sun yi kaɗan, wahalhalu sun yi wa mutane, yunwa, fatara, talauci. Duba abin da ake a Zamfara, ana ta kashe mutane. Manyan ƙasar nan sun yi shiru, sun zuba ido, ba su komai ba, saboda 'ya'yan talakawa ake kashewa. A tashi ƙauyuka, a tashi garuruka, a kashe tsofaffi, a kashe yara, a kashe duk wanda za kashe, a datse hanya, a kama ka, a riƙe ka, a tafi da kai, a yi garkuwa da kai, a ce sai ka ba da kuɗi, in ba ka ba a fige ka, a kana raye a kashe ka. Malam, duk wannan abu yana faruwa. Abin tausayi, akwai wasu mutanen da su suke sponsoring yin wannan abu, saboda an gama Boko Haram, an samu sauƙin Boko Haram, to bari kuma a fito da wata fitina da za ta wargaza ƙasar, ta lalata security ƙasar. Kowa na cikin tsoro. Daga nan zuwa Abuja baka isa ka je ba, dan wallahi tallahi kana cikin tafiya yara za su fito tsare ka, su kame ka, su jefar da motarka, su garkuwa da kai. Wannan da yansa ba. Ku duba makomar ƙasar nan akan siyasa, ya jama'a. Ku duba yadda 'yan siyasa suke wasa da hankalin talakawa. Ku duba yadda ake rena hankalin mutane. Ku duba yadda aka mai da mu dabbobi, ba mu san kimar kanmu ba, ba mu da daraja, ba mu da ra'ayi, ba mu yi ɗauke a yi kaza a yi ba, sai abin da suka ga dama manyan nan suka yi. Wancan ya tsallaka ya koma kaza, wancan ya dawo kaza, wannan ya riƙe kaza, wancan ya saci kuɗi ya dawo jam'iyya kaza, ya samu koba, wannan ya kaza, kuma dole wane wane nan dole shi zai dawo. Ana ta rotation, ana ta juyawa. Waɗannan ƙazaman mutanen su ne dai za su daɗa dawowa su fassa, kuma dole su zaɓe su. Ga matasa muna da su a zube, ga 'yan boko, yara sun yi karatu a waje, ba su da tsoro, suna da wayewa, amma muggan 'yan siyasa na ƙasar nan, mutum ya kai shekara 60, 70, ya kai kaza, ba za su bar wa yara su fito su yi ba don a samu gyara a ƙasar, ba za su yi ba. Siyasa ce ta uban gidana da uwar gidana kawai. Ku duba yadda makomar mu take a Najeriya. Waye zai ce maka 2019 me za a ƙare? Waye zai gaya maka? Rikici ta hayaniya, ta da hankali, a ƙulla wancan fitinar, a tada hankalin mutane, a yi kaza. Mutane sun rasa ina ma za su je. Ba mu da kishi, ba mu da manufa, ba mu da kishin al'ummarmu, ba mu da kishin rayuwarmu. Kowa abin da ya dame shi, nawa zan samu in sa aljihu, nawa zan samu in gina gida mai tsada, nawa zan samu in fita ƙasar waje in da ayana. Billahi alazimu la ilaha illa huwa, mafi rinjayar su wallahi ba talaka ne a gaban su ba. Me za su samu? Mutum ya zauna shi bai isa ya zauna ba mulki ba, dole sai ya yi mulki. Ko inda aka je sai ya zama mai mulki. Ana kashe mu a gidajenmu, ana bin mu, ana sace mu, ana yanka mu, yunwa ta dame mu, fatara, ba magani a asibiti, ƴaƴanmu ba su zuwa makarantu, ba su yin kaza, ba su yin kaza. Al'amura ya yi abin da ka fi ƙarfinsa yanzu ya fi ƙarfinka. Amma duk da haka an zo ana wasa da hankalinmu, ba mu da wata alƙibla guda ɗaya ta siyasa a ƙasar nan. Waɗannan ku haɗa su gaba ɗaya ku tara da makamantansu, billahi al'azimu su shi su suke kawowa a samu yara matasa na cikin su taurare su rinka tsare hanya suna kashe mu. Kar ka taɓa tsammanin wani baƙo ne, duk yaranmu ne. Kuma in an kama suna faɗa cewa ba mu da aikin yi ne, ba mu da makaranta, ba mu da sana'a, babu adalci, rayuwar ana hana kowa samun, ta kanci yake yi. In ka ka samu ɗan sanda, kana da ƙafa. In ka ka samu soja, kana da ƙafa. Idan ka ga an baka tiket ɗin siyasa, kana da uban gida. Idan komai kirkinka, komai mutuncinka, idan kai ka shiga jami'a, sai wani ya tsaya ma ka shiga jami'a. Wannan wace irin rayuwa ce? Ba dole bala'i ya same mu ba. Ga matasan nan suna nan kuna ganin su, wallahi ko gwamnati su samar musu mafita, ko manyan ƙasar nan su zo su samar da mafita akan wannan bala'in, ko.
Ko kuma ga nan wata fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, ta same mu. Allah ya ce ku ji tsoron fitina wanda ba wanda suke zalunci kadai zai samu ba, har idan bala'i ya zo ya ummu salih wa salih, ga malami yana karanta a masallaci an kama shi, ga mace ta haihu nan tana gida ba san hawa da sauka ba an kama ta, ko a kashe ko ta ba da kuɗi. Bala'i yayi yawa, tashin hankali yayi yawa. Jama'a fa aina tanhabun, ina za mu je ne? Mutane sun yi rauni akan addinin su, an ji a taimaka wa addinin, masu addinin an kasa gaba, ana ta bibiyar su, kuma an ji a taimaki mutane a duniyan can ma al'amura sun lalace. An samu wasu mutane tsinannu matsiyata masu ɗabi'a irin ta ɗan wuta, suna ƙoƙarin tura wuta. Kullum aikin su yaya za ta hana ƙasar nan ta zauna lafiya don su samu kuɗi, saboda in babu zaman lafiya ne suke samun kuɗi. Kuma wallahi an san su, muna zurfi ne kawai na ƙasar nan. Ba abu da abin da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya Allah mun tuba ka yafe mana, Allah mun tuba ka yafe mana, Allah kai mana afuwa, Allah kada ka kama mu da abin da wawayen cikin mu suke aikatawa. Ya Ubangiji ka ba mu mafita a addinin mu, ka ba mu mafita a rayuwar mu, ka ba mu mafita a siyasar mu. Ya Allah ka ba mu shugabanni masu tsoronka, wanda za su tausaya mana, wanda za su ji kanmu, wanda kullum burin su yaya za su tallafa mana, yaya za su agaza mana. Wannan hali da ake ciki na sace mutane, matsafa su sace mutane, wallahi akramakallahu ta kai ga yau kidnapper ya kama ka, ba ka da kuɗin da za ka fanshi kanka, sai ya sayar da kai wa matsafa, su za su yi ka su cinye ka su tsafi da kai, a ba su kuɗin da aka rasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba mu da aminci a gidajenmu, ba mu da aminci a kasuwanninmu. Kowa zai fita yana cikin tsoro, kana yi kana duba baya don kana zuwa a datse maka hanya, a tafi da kai a halakar da kai. Hasbunallah wa ni'mal wakil, la hawla wa la quwwata illa billah. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. استر عوراتنا وآمن روعاتنا واحفظنا بما تحفظ به عبادك الصالحين، احفظنا بما تحفظ به عبادك الصالحين. يا الله كيا mana wannan bala'i, ka yaye mana wannan musifa. Ya Allah ka taimake mu, ya Allah ka tallafa mana, ya Allah ka agaza mana. Waɗanda suke nufin mu sharri a ƙasar nan, Allah ka mana maganin su. Ya Allah ka mana maganin su. Ya Allah masu wannan ɗabi'u, Allah ka shiryar da su, Allah ka shiryar da su, Allah ka shiryar da su, Allah ka ganar da su, Allah ka tsare rayuwar mu a duk inda muke. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.